Mummunan harin da ƙasan Iran ta kai ƙasan Israel ya jikkita, ya rushe wurare muhimman wuraren da ƙasan Israel take ji da ita. Iran sun yi amfani da wani makamin da ba su taɓa amfani da shi ba, wato sunan Fatatu sunan makamin. Wani makami ne wanda na'urar yana da na'uran Iron Dome a jikin shi, wato yana da na'uran kariya wanda ba wani makamin da zai iya harbo shi a sararin samaniya, kuma yana tafiya a lokaci ɗaya 13 km, kuma yana tafiya yana isa wurin da zai isa kusan 2000 km yake tafiya. Wannan makamin ƙasan Iran ta mallake shi, ta ce za ta yi amfani da shi a wannan harin da ta kai wa ƙasan Israel a daren jiya. Na farko sun yi hitting target, wato inda suke son makamin ya je, makamin ya je. Wato kun ƙasan Yahudawa, wato ƙasan Iran, suna da inda suke ɓoye makamansu kuma da inda suke ɓoye sojojinsu, wato suna amfani da asibiti. Duk asibitin da ka gani a ƙasan Israel akwai sojoji a ƙasa. Duk asibitin da ka gani a ƙasar Israel akwai sojoji a ƙasa. So suna amfani da basaja, suna basaja wa mutane, sai a ce maka wannan asibiti ne, ashe suna ɓoye makaminsu ne da kuma sojojinsu. Barikin sojojinsu ma yawanci yana asibiti ne, saboda kar mutane su gane manufofinsu. To a binciken da ƙasan Iran ta yi, ta gano cewa inda suke ɓoye makamai, inda kuma suke sojoji suke zama da makaman, inda ma barikin soja yake, suka gano shi. Tunda ƙasan Iran suka gano shi, kawai jiya suka kai hari wa asibiti. A sama asibiti ne, za ku ga asibiti ne an rubuta asibiti, amma a ƙasa kuma makamai ne a jiki. Sun jikkita mutane da yawa, hankalin mutane ya tashi, har Yahudawan sun fara zuwa suna ƙalubalantar manya-manyan 'yan siyasansu da wanda suka suna tambayansu. Kamar wannan bidiyon da zan sa muku shine wannan Bayahudan yana ƙalubalantar wannan babban minista a ƙasan Israel, yana tambayar shi: me yasa kuka tsokani ƙasan Iran? Kun san ba za ku iya cin galaba ba, kun san ba za ku iya cin nasara ba, me yasa? Me yasa? Yake tambayansa. Ba zan iya sa muku shi wannan muryarsa ba ne, saboda YouTube za su ɗauko bidiyo, za su cire bidiyo ɗin. Yake tambayansa: kun san ba za ku iya ba, me yasa kuka samu a cikin masifa? Me yasa kuka samu a cikin damuwa? Me yasa kuka samu a cikin fargaba? Me yasa kuka sa aka rusa mana gidajenmu, aka kashe mana jama'a? Me yasa kun san ba za ku iya ba, me yasa kuka yi haka? Yake tambayan shi. Shi kuma wannan minista yake gaya masa, yake maida masa da martani, me yasa zai yi wannan tambayan? Me yasa ya shiru, ya shiru, ya shiru? Shi kuma ya ce ba zai yi shiru ba. Daman na gaya muku cewa ƙasan Iran ba ƙaramin ƙasa ba ne, tana da ƙarfin soja, akwai abubuwa da yawa ma wanda ta ɓoye. Kuma shugaban ƙasan Rasha Vladimir Putin ya yi magana jiya, ya ce ƙasan Iran fa makamin da take ƙerawa, wato cibiyar inda take ƙera makamin nukiliya fa yana nan daram, kuma duk harin da ƙasan Israel ta kai wa wannan wurin ba su yi nasarar rusa ta ba. Ya ce yana nan daram. Ya ce ƙasan Iran, ya san wannan ƙasan Iran ba su nemi taimakon su ba har yanzu, ba su kira su ba, sun ce su za su kare kansu da kansu, sun ce za su zama ba tare da taimakon wani ba, duk da cewa abokanansu ne kuma 'yan uwansu ne. Ya ce duk lokacin da ƙasar Iran suka buga mishi waya suka ce suna neman taimako daga gunshi ya zo ya taimake su, ya ce zai zo da ƙarfin soja ya taimaki ƙasar Iran. Kowane irin taimako ne ƙasar Iran take nema. So sannan kuma ƙasan Iran ta harbo wani makamin Fatah, ya je ya rusa ginin stock exchange, wato inda ake sa hannun jari, wani wuri ne inda ake sa hannun jari. Sannan kuma ƙasan Iran ta yi nasarar rusa cibiyar intelligence agency, wato inda ake samun bayanan sirri, inda ake samun bayanan sirri na ƙasa, ofishin bayanan sirri na ƙasa, wato kamar a ce muku, kamar a Najeriya a ce DSS ko kuma SSS, an rusa ta gaba ɗaya a daren jiya, kuma har yanzu ma tana ci da wuta. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, akwai wani wuri ma musamman, na manta sunan gun, da aka kai hari, shi wannan makamin Fatah ya sauka a gun yana hayaƙi, sai mutanen masu kashe wuta suka je za su kashe wutan, kawai suna zuwa kawai sai Shi wannan Fatah ɗin, missile ɗin, sai ya tashi da su, ya tashi da su, saura suka mutu, saura kuma suka gudu. Kamar yadda na gaya muku, Iran ne take da nasara a wannan faɗan da ake gwabzawa tsakanin Israel da Iran. Duk da cewa jiya Amerika ta turo manyan-manyan jiragenta na yaƙi da kuma sojoji, sun turo su saboda ƙasan Israel, saboda Amerika ba za ta yadda a ci nasara akan Israel ba, saboda Israel shine ƙasan da suke ji da shi, kuma ƙasan da yake kare su a Gabas ta Tsakiya. Idan suka rasa ƙasan Israel, to sun rasa Gabas ta Tsakiya, kuma Gabas ta Tsakiya inda siyasan yana ɗaya daga cikin inda siyasan duniya yake. Kamar yadda na gaya muku, su damuwarsu shine ƙasan Iran, saboda ƙasan Iran tana so ta mallaki makamin nukiliya, makamin ƙare dangi, wato makamin da zai ƙarar da kowa da kowa, kamar yadda Bahaushe yake cewa ƙare dangi, wato makamin da zai iya kashe komai da komai, dabbobi, amfanin gona, ruwa zai lalace, abinci zai lalace, ƙasa zai lalace, ba zai yi noma ba, mutane za su mutu, dabbobi za su mutu, duk wanda aka haifa zai zama gurgu, wani makaho, wani kansa zai kama shi. To wannan hatsarin makami. Amma kamar yadda muke samun cikakken labari, ya nuna cewa fa ƙasar Iran ba wai bata da wannan makamin ba ne, a'a, ɓoyewa take yi. Har yanzu bata fito ba officially ta nuna wa duniya tana da wannan makamin, saboda makami ne wanda suna son, akwai lokacin da suke so su fito fili su gaya wa duniya cewa suna da wannan makamin. Duk lokacin da suka fito fili suka ce suna da wannan makamin, to duniya za ta fara shakkan su, duniya za ta fara tsoron su, Amerika za ta fara jin tsoron kai musu hari ko musu maganan banza, kamar yadda Kim Jong Un, shugaban ƙasan Koriya ta Arewa, lokacin da suka gwabza faɗa tsakanin su Koriya ta Kudu, bayan faɗan nan suka zo suka mallaki makamin ƙare dangi, wato makamin nukiliya. A shekaran 2004 suka fara harba makaminsu na nukiliya. A shekara na 2004 suna da makamin nukiliya guda 30. A yanzu da nake muku magana, ƙasan Koriya tana da guda 50 kamar yadda aka sanar, amma na san cewa wannan makamin ya fi haka. So ka taɓa ganin Amerika ta ce za ta yaƙi ƙasan Koriya ta Arewa? Ka taɓa jin ko da wasa ka ji an ce Amerika su ce za su yaƙi Kim Jong Un? Saboda shi yana da zuciya. Duk lokacin da ya ce zai yi abu, wallahi sai ya yi. Ba wanda yake iya, ba wanda yake tsoro a ƙasan, kuma a duniya ma ba wanda yake tsoro. Duk lokacin da ya ce zai yi abu, yana yi ne ba tare da tsoro ba. Shi yasa Amerikawa suke tsoron shi. Sun san maganan bakin shi ba barazana ba ne, har zuciyarsa ne. Kuma a jiya ma ya yi magana, Kim Jong Un ya yi magana, ya ce dole ne, dole ne a ɗauki hukunci akan ƙasan Israel, saboda su suka fara tsokanan faɗa. Sannan kuma duk lokacin da Iran suke neman goyon bayan shi akan ya taimake su da makami ko sojoji, ya ce su kira shi, zai taimake su da shi. Kun gani? So Iran tana da wato abokanai, ƙawaye irin ƙasan Koriya ta Arewa, irin China, irin Rasha, irin ƙasashe da yawa dai wanda suke goyon bayan Iran, irin Pakistan. Duka ƙawayen ƙasan Iran ne wanda za su iya taimakon Iran a koyaushe duk lokacin da suke buƙata. Kamar yadda na gaya muku, shugaban malamai na ƙasar Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, ya yi wani bayani, ya yi wani jawabi, ya ce shi kashe shi da in za a kashe shi fa ba asara ya yi ba. Ya ce ya kamata 'yan ƙasa su sani in an kashe shi, wannan faɗan da ake yi fa ba za a daina ba saboda kashe shi da aka yi. A ci gaba da wannan faɗan, saboda su ba matsorata ba ne. Su ma ƙasa ne wanda suke da resilience, jajircewa akan wani haƙƙinsu, kuma su ba za a ci amanansu ba, kuma su ba za a wulaƙanta su ba, kuma su ba za a ba su tsoro ba, saboda ba matsorata ba ne. Amma in dai ba da tsoro ne, a je a ba da tsoro wa ƙasashen da ake ba da tsoro. Amma kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. In kuna neman videos makamanci haka ko kuma cikakken labari, ku danna subscribing na YouTube channel ɗina. In ka danna, ba sai ka danna ba. Ya ce shi fa baya tsoron mutuwa, shi shekarunsa ya kai, duk abin da ake so ya yi ya yi a ƙasar. So me yake tsoro? Ya ce shi yana kare daular musulunci ne da musulmai, don haka wannan faɗan ba za a daina ba. In dai ya ce ana yin Ya ce duk lokacin da wanda.